أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu lafiya, ya ba mu imani, ya kuma azurta mu da sake dawowa wannan shekara mai albarka, shekarar azumin watan Ramadana. A yau kwanan wata 5 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 20 ga watan 5, shekara ta 2018 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Lamido Akko, wanda muke gabatar da karatu a dukkan shekara, muna gode wa Allah da ya sake dawo da mu. Darasinmu na farko a cikin wannan karatu a wannan shekara shine za mu yi magana ne akan haɗarin harshe, haɗarin harshen ɗan adam, harshe da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da shi. Ni'ima ce mai girman gaske, kamar yadda Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake faɗa. Harshe babban ni'ima ce da ɗan adam ya zama wajibi ya gode wa Allah akan wannan ni'ima. Yanzu zaka ga wanda yake baya da baki, baya magana, yana cikin tawaya. Bebe wanda baya iya magana yana cikin tawaya. Kurma da ba zai iya buɗe baki ya yi magana ya ce kaza ba, shi ma sai ka ga yana cikin tawaya. Ni da kai da Allah ya ba mu harshe da za mu yi magana kuma, sai ka ga mun samu rauni matuƙa ƙwarai da gaske wajen kula da hakkin harshe. Shi harshe, malamai suna cewa ka ji tsoron harshenka sama da yanda za ka ji tsoron zaki mai cin mutane, sama da yanda za ka ji tsoron kura da za ta cinye ka idan ta gamu da kai. Ka ji tsoron harshenka sama da yadda za ka ji tsoron duk abin da zai halakar da kai. Harshen ɗan adam ko dai ya kai shi hanyar samun rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ko kuma ya kai shi hanyar fadawa cikin fushin Allah, shine wutar jahannama. Malamai sun yi rubutu ƙwarai da gaske dangane da afatul lisan, har ma aka samu wani littafi mai kyau mai suna Afatul Lisan na Sheikh Sa'id ibn Wahaf al-Qahtani. Wannan littafi littafi ne mai muhimmancin gaske da yake magana akan haɗarin harshen ɗan adam, wanda kuma ya yi nasihu masu ratsa zukata ƙwarai da gaske, wanda musulmi ya zama wajibi ya kula da su don kiyayewa harshensa kada ya halakar da shi. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take ta daidai. Wannan ita ce aya da za mu yi ta a babi na shimfiɗa. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa ƙulu ƙaulan sadida. Idan za ku yi magana ku faɗi daidai, idan za ku yi zance ku faɗi daidai, kada ku faɗi ƙarya. Malamai suka ce harshe yana da illoli kamar haka. Na farko akwai afatul kalami bil batil, harshe ya rinka magana akan ƙarya, harshe ya rinka magana akan ɓarna, harshe ya rinka magana akan abin da zai fusatar da Allah. Na biyu, afatul lisani as-sukutu anil batili ko as-sukutu anil haqqi. Harshe yana da illa ta yanda yana ganin kuskure sai ya ƙi yayi magana. Harshe yana da illa ta yanda yana ganin gaskiya sai ya ƙi faɗarta. Wani zaka ga ga gaskiyan nan, amma sai ya danne bakinsa, ba zai faɗi gaskiya ba saboda biyan buƙatarsa ta duniya. Malamai suna faɗa, Allah ya musu rahama, suka ce daga cikin wato hanyoyin da shaidan yake bi ya halakar da ɗan adam shine wato ya yi mu'amala da shi ta hanyar sarrafa harshensa, ya rinka faɗan maganganu wadda suke ba daidai ba. Annisanu ni'matun azima, harshe babban ni'ima ne, amma idan an yi amfani da shi wajen zikiri, idan an yi amfani da harshen wajen karatun Alƙur'ani, idan an yi amfani da harshen wajen salatin Annabi, idan an yi amfani da harshen wajen ainihin wato faɗin maganganu na alkhairi. Harshe zai zama bala'i akan ɗan adam.
yayin da bai yi amfani da shi wajen waɗannan abubuwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa, hadisin da Imamul Bukhari ya ruwaito shi: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Musulmi shine wanda 'yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa. Kamar yaya? Kaga Annabi sai ya fara yin magana akan muhimmancin 'yan uwanka su kuɓuta daga harshenka da kuma hannunka. Me yasa Annabi ya fara ambatar harshe a nan sama da ambatar hannu? Don a nuna maka haɗarin harshe akan ɗan uwanka ɗan adam ya fi haɗarin hannunka da za ka yi amfani da shi. Musulmin ƙwarai shine wanda 'yan uwansa sun kuɓuta daga gare shi a bakinsa, bai yi amfani da harshensa ba wajen zaginsu, bai yi amfani da harshensa ba wajen cin mutuncinsu, bai yi amfani da harshensa ba wajen ɓata su ko wajen yi musu ƙage. Yau da harshe ake amfani sai mutum ya gaya maka baƙar maganar da wallahi ba za ka iya bacci ba. Mutum zai yi amfani da harshensa ya gaya maka zancen da har duniya ta tashi ba za ka iya mantawa ba. Mutum zai iya amfani da harshensa ya sa a kai ka kurkuku shekara 30. Mutum zai iya amfani da harshensa ya raba ka da iyalinka. Zai iya amfani da harshensa ya raba ka da masoyanka. Maƙiyinka zai iya amfani da harshensa ya raba ka da duk mutanen kirki. Da harshe ne ake iya gyara ɗan adam, da harshe ne ake iya ɓata ɗan adam. Yau idan mutum yana so ya maka fenti, ga ka fari sol, wallahi sai ya mai da kai baƙi ƙirin da wannan harshen. Shi yasa da Allah ya zo halittar mu, ya halitta mana wannan harshe, sai ya yi shi, ya sa masa wato wasu makarai. Na farko aka yi shi a can ciki, sannan aka yi shi tsoka ne zalla, babu ƙashi a cikin harshe. Duk duniya ba wanda harshensa akwai ƙashi a ciki. Aka zo aka yi masa dasashi, dasori kenan. Sannan aka zo aka sa haƙware suka rufe shi saboda haɗarinsa. Sannan aka zo aka sa mana labba guda biyu, leɓen sama da leɓen ƙasa, duka don su rufe wannan harshe. Amma duk da haka, wallahi duk wanda kaga ya shiga cikin wuta, to wannan harshen shi ya kai shi wuta. Duk wanda kaga ya shiga aljanna, wannan harshen shi ya kai shi aljanna. Hadisin Adam ibn Abi Iyas, riwayar Shu'ba daga Abdullahi bin Abi As-Safar, daga Ismail, daga Sha'abi, daga Abdullahi bin Amr ibn al-As. Manzo Allah ya ce musulmin ƙwarai wanda ya yi ƙoƙari ya kare harshensa, baya cutar da 'yan uwansa da harshensa da kuma hannunsa. Wannan hadisin gashi ɗan gajere, amma kuma yana da babbar ma'ana. Wallahi yau za ka iya cewa wannan hadisi shine abin da za ka iya kama al'ummar musulmi da shi. Da wannan hadisin ne za ka ga musulmi sun kauce wa karantarwar Annabi ta hanyar kula da harshensu. Rabuwar kai, jayayya, gaba, ƙiyayya, faɗa da juna, duk ta dalilin wannan harshe. Kai, malamai suka ce, ma akhtarar lisan, me ya kai harshen ɗan adam haɗari? Harshen nan shine wata gaba ce ƙarama a jikin ɗan adam. Harshe bai kai hannu girma ba, harshe bai kai kai girma ba, bai kai ƙafa girma ba. Dube shi, ya tsoka ce ƙarama, amma bala'insa ya fi na komai a jikin ɗan adam. Masifar da take tattare da shi idan mutum bai kiyaye ba, ya fi na komai a jikin ɗan adam. Da harshe ne jarihatun qad tudkhilul janna wa qad tudkhilun nar. Gaba ce da ta dalilin ta ka iya shiga aljanna, ta dalilin ta ka iya shiga wuta. Fa imma an yudkhilaka lisanuka aljanna wa imma yudkhilaka lisanuka annar. Ko dai harshen ka ya shigar da kai gidan aljanna, ko dai harshen ka ya kai ka gidan wuta. Yau idan mutum ya rinka furta kalmar tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yayi salatin Annabi, yayi zikiri, yayi istighfari, yayi tuba, yayi amfani da harshensa, kuma zai samu rahamar Ubangiji. Da wannan harshe ne ake maimaita kalmar shahada, kuma da wannan harshe ne ake maimaita kalmar kafirci. Da harshe ne ake maimaita kalmar munafurci. Da harshe ne ake maimaita kalma ta fasikanci. Da harshe Mutum zai iya halatta wa kansa farjin mace wanda Allah ya haramta masa. Ka duba harshe, ba shi zai yi zina ba, amma kuma da shi za a yi amfani a yi zina. Duk wanda za a yi barna da ita, ai sai an yi magana da ita da harshe, saboda da shi ne za a samu alƙabul wal ijab, na yadda ko ban yadda ba. Da ita ne, da shi ne kuma za a ce ban amintu ba, ban yadda ba. Da shi ne kuma ɗan adam zai iya kare mutuncinsa. Da harshe ake raba kan mutane. Idan an ga mutane suna tafe kansu a haɗe, ba faɗa, ba jayayya, ba gaba, ba ƙiyayya, da harshe za a yi amfani a kekketa tsakaninsu. Ina fatan kuna tare da ni. Da harshe ne ake amfani da shi a jefi macen da take katangantacciya, kamammiya, killatacciya. Da harshe ɗan uwanka zai yi maka sharri, ya jefa ka a cikin abin da baka san da shi ba. Da harshe ake jefa attuham, tuhumomi, biduni dalilin wa bayyina, ba tare da dalili ba, ba tare da hujja ba. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda ‘yan uwansa suka kuɓuta daga haɗarin harshensa da hannunsa. Daga cikin ma'anar wannan hadisi, Imamul Khattabi, Allah ya masa rahama, ya yi bayani kamar yadda Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya naƙalto, yana cewa kalmar al-muslim ana nufin afdalul muslimina min man jama'a ila ada'i huquqillahi ta'ala ada huquqil muslimin. Mafifici a cikin musulmi shine wanda ya haɗa abubuwan nan guda biyu, ya biya hakkin Allah da harshensa, ya kuma biya hakkin musulmi 'yan uwansa da harshensa. Wannan harshe idan ka yi amfani da shi ta hanyar ƙwarai, to kuma za ka samu rahamar da jin ƙayin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yayin da kuma ka yi amfani da shi ta hanyar banza, sai kuma ka faɗa ƙarƙashin fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan mutum musulmi ya yi ƙoƙarin kiyayewa mummunan abu da zai iya faruwa a kan ɗan uwansa, ko wajen cutarwa, ko wajen ƙulla masa wani makirci, to ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana babban hanyar da zaka taimaki dan uwanka ka kare shi daga fitina shine ka kame bakinka. Alama ta musulmin ƙwarai shine wanda ya kame bakinsa, baya cutar da mutane. Amma ana hadisin an ce al-muslimu man salima al-muslimuna, ba a ce banda mace ba, hadda mace a ciki. Ana nufin wato dukkan wanda ya yi imani da Allah musulmi, to mace ma ta shiga ciki. Idan an zo maganar harshe kuma akan mata, to wannan kam sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gulma, ƙulle-ƙulle, makirce-makirce, bayani na sharri da mata ke ƙullawa da bakinsu, faɗa da kishiya, habaici da gaba da ƙiyayya da uwar miji, da kakar miji, da matar ƙanin miji, da matar yayan miji. Wallahi malam, duk da harshe mata suke amfani da wannan su zo su shuka masifa da bala'i a cikin gidajensu na aure. Yan uwana musulmi, wani bawan Allah ana ce da shi Zuhair, wani mawaƙi ne, yana faɗa yana cewa wa ka'in tara min samitin laka mu'jibi ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Yace sau da yawa zaka ga mutum yayi shiru bai yi magana ba, ya burge ka. In bai yi magana ba, za ga ya ɗauki hankalinka. Wa ka'in tara min samitin laka mu'jibi, gashi yayi shiru bai yi magana ba, amma ya burge ka, ya ɗauki hankalinka.
Zai ƙara samun matsayi ne a wajenka, ko kuma zai samu tawaya a wajenka. Yana yin magana za ka gane waye shi. A nan abin da nake so in ce da ku, mutum idan ka gan shi a zaune haka, ya ci kwalliya, ya yi ado, zai ɗauki hankalinka, ya burge kai, ƙayatar da kai ko? Amma ba za ka gane waye shi ba sai bayan ya yi magana. Wani yana yin magana za ka gane wawa ne, ko ba ka ba ne ba? Sai ka ji ana cewa, "Tab, ashe wani dolo ne, ban sani ba." Ka san saboda me? Saboda ya yi magana. Da bai yi magana ba, da ba za ka ce da shi wawa ba ne, ba za ka ce dolo ba ne ba. Wani kuma za ka gan shi gaja a haka, a zubin jikinsa, a zamantakewansa, watakila bai yi magana ba, amma yana fara bayani suka ce, "Kai, ashe wani yana da fasaha, ashe wani mutum ne mai basira." To wannan shine ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi. Amma ka gane, ɗan adam ga baki ɗayansa, idan ka kasa shi kashi biyu, rabinsa harshensa ne shi. Lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu, walam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Ai ɗan adam harshensa shine rabinsa, rabinsa kuma shine zuciyarsa. Kenan mutum combination ne na harshe da zuciya. Duk ɗan adam da ka sani abu biyu ne, harshe da zuciya. To wannan harshen idan bai yi kyau ba, rabin jikin mutum ya lalace. Yanzu wani zaga cikin abokananka ana hira da shi bai iya magana ba, daga magana kuna tattauna kawai sai ga ya zage ka, ko kuma daga hira kawai sai ga ya fara gaya ma baƙaƙen maganganu, saboda mai bai da tarbiyyar harshe. Kun san harshe yana da tarbiyya. Yanda ka san ana koya wa yaro magana ko ana koya wa yaro tafiya, ana ta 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 ko, to haka ake tarbiyyantar da harshen ɗan adam. Kenan akwai buƙatar musulmi su je makaranta ta koyan wato ainihin tsare harshensu. Ba abin da ya saura jikin ɗan adam in ka cire harshe da zuciya, in banda nama da jini kawai. Amma important gaɓoɓin jikin ɗan adam su ne mai harshensa da zuciyarsa. An ambaci harshe ne da ambato aka fara kiransa a nan gurin, saboda shi harshe shi ne yake bayanin wato haƙiƙanin abin da ke cikin zuciyar ɗan adam. Shi harshe shi ne yake bayanin abin da kake nufi. Yanzu a nan kana zaune, idan kana jin daɗin karatun nan, ba lalle ba ne na iya ganewa. Idan baka jin daɗin karatun nan, ba lalle ba ne na iya ganewa. In kana gane karatun nan, ba lalle ba ne na iya ganewa kai tsaye, sai dai ta wasu alamomi daban. Amma kana magana zan fahimce ka. Da kayi magana zan gane ka wane gaskiya karatun nan bai masa daɗi ba, yana cikin fushi don an faɗi laifinsa. Kana yin magana zan gane kai a wane ya gane karatun nan kuma yana fahimta ta. Bari ku ji wani abu, in ba ku wata kissa mai ban mamaki da ta faru tsakanin Imamu Shafi'i da shi da wani mutum. Wata rana Imamu Shafi'i yana zaune a majalisinsa na karatu na ilimi, sai wani mutum tsoho dattijo babba mai shekaru sai ya shigo majalisinsa. Kamar nan muna karatu, sai ɗaf sai wani babban mutum mai gemu, farin gemu, ya tsufa, ga alamar kwarjini a tattare da shi, ya shigo majalisin Imamu Shafi'i sai ya zauna. Shikenan Imamu Shafi'i da ya gan shi sai ya tambaya, sai ce, "Waye wannan?" A lokacin da Imamu Shafi'i yake zaune, mutumin ya shigo, gaskiya ya ɗauki hankalin Imamu Shafi'i, ya miƙe ƙafarsa ne a lokacin shi Imamu Shafi'i. To da ya ga babban mutum ya zo, dattijo, ga gemu ga furfura, Sai Imamu Shafi'i sai ya naɗe kafafuwansa don girmama wannan tsohon da mutunta shi wannan tsohon. A'a, ana zaune sai mutumin nan sai ya ɗaga hannu zai yi magana, zai yi tambaya. Sai maza maza Imamu Shafi'i ya ba shi dama ya yi tambaya. Yana ɗaga hannu yana yin magana, yana yin tambayan nan, Imamu Shafi'i ya ce subhanallahi, kash, ya yi yanko wata magana da abun kunya ne a faɗe ta a wannan majalisi. A girmansa da matsayinsa bai kamata ya yi amfani da wannan kalmar ya faɗa ba. Imamu Shafi'i ya ce subhanallah. Kawai sai Imamu Shafi'i ya miƙe ƙafarsa ya ce wani ai ba mutum ba ne ai. Ya ce ana lishafi'i an ya mudda kadamaihi. Ya ce yanzu Imamu Shafi'i lokaci ya yi da za ka miƙe ƙafafuwanka kawai. Ma'ana wannan mutumin in dai dan shi ne ka naɗe ƙafanka don girmama shi, to ashe ba mutum ba ne. Ta yaya ya auna shi? Da harshe. Wal iyazu billah. Za ka iya ganin mutum akan mumbari yana tsaye, ya sha rawani, ya sa babbar riga, ya riƙe dogon carbinsa, ya yi kaza. Wallahi idan ɗan taɓargaza ne yana fara bayani za ka gana subhanallah, wannan yayi aka yi malam yayi wannan magana ba ta yi kyau ba. Yanzu ka ga wannan maganar da ya faɗa kawai ta zubar masa da me? Da mutuncinsa. Ko ka ga babban mutum yana maganganu irin na yara, sai ka ji ana cewa wane ka daina maganganu irin na yara, ka wulaƙanta kanka, ka zubar da mutuncin kanka. Kenan yan uwana, da bakinka ne za ka iya yanka wuyanka. Shine Bahaushe yake cewa baki shi ke yanka wuya, baki shi ke yanka wuya. A wannan hadisin in kun lura, manzon Allah ya ware mana gaɓoɓi ne guda biyu yayi magana a kansu, da harshe da hannu. To me yasa, me ya kawo hannu kuma? Bayan an yi magana harshe, me ya kawo hannu? Tunda ya ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, ya ce bayan harshe to hannu yana taimakon harshe. Idan mutum ya yi magana da baki, to galiban hannunsa yana tallafa masa wajen tabbatar da abin da yake so ya tabbatar. Mu'zam al-af'al takunu bil yadi, amma harshe ya fi faɗi, sai dai shi kuma hannu yana taimakawa harshe ne. Manzon Allah ya yi bayani a cikin hadisin Sunan Tirmidhi, riwayar Abi Sa'id al-Khudri, Allah ƙara masa yadda. Manzon Allah ce idan asbaha Ibnu adama fa innal a'dha'a kullaha tastakfi al-lisan. Idan ɗan adam ya wayi gari kullum, to gabansa ga baki ɗaya suna ainihin wato bibiyan harshe ne. Gabanka baya tasarrufi sai abin da harshen ka yake so. Ku lura da wannan da kyau. Ƙafanka da hannunka yana bin ainihin wato harshenka ne. Annabi ya ce ittaqullaha fina fa innama, ya ce wato gaɓoɓin za su rinka cewa harshe ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in waja'ta wajajta wajajna. Kullun gaɓoɓin ɗan adam suna gaya wa harshe, hannu yana gaya wa harshe in ji annabi, ƙafa tana gaya wa harshe, yatsu suna gaya wa harshe, ka ji tsoron Allah a kanmu. Idan kai harshe ka miƙe, to mu ma za mu miƙe. Idan kai harshe ka kauce, to mu ma za mu kauce, za mu kauce. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin ayoyi masu tarin yawa a Alƙur'ani mai girma ya yi ta faɗakar da mu, walaƙad khalaqana al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid idh yatalaqqa al-mutalaqqiyan 'an al-yamini wa 'an al-shimali qa'id. Sai ya ce ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda hadarin harshe, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun halicci ɗan adam, mu mun san abin da ran ɗan adam yake saƙawa, kuma mu muka fi kowa kusanci, mala'ikunmu su suka fi kowa kusanci da ɗan adam sama da jijiyar wuyarsa. Babu wani kalma, babu wani furici da ɗan adam zai furta Face kaga zai furta ma yalfizu min qawlin, babu wani zance da zaka faɗa ya kai ɗan adam. Wannan aya tana da haɗari. Babu wata kalma da zaka buɗe baki ka fata face da kai a tattare da kai akwai mala'ika da yake kula, yana rubuta abin da ka faɗa, sannan kuma yana haddace abin da ka faɗa. La ilaha illallah. Malam, aka ce idan an tada kiyama, Allah ka sa mu je da sa'a, idan Allah ya tashi alkiyama, ina yanda ka san ana rewinding na rediyo, idan an danna kaset na rediyo ana rewinding bar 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 bar, ina ta bayani ko ba ka ba? To haka duk maganganun da mutum ya faɗe su tun da Allah ya yi shi a rayuwarsa, duzancen da ya faɗa za a yi ta yi masa rewinding, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Shine ma'anan raqibun atid. Mala'ika ne guda mai kiyayewa, mai rubutawa, mai haddacewa. Ya ilahi alamin, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana afuwa da rangwame. Yau a ce da muna lura muna kiyayewa da wannan aya, aiko da mun rufa wa kanmu asiri, mun taimaki kanmu, mun san wace kalma za mu faɗa. Amma ka ga mutum ya zauna malam, ya kwashi awanni yana cin mutuncin ɗan uwansa, ya kwashi awanni yana yi wa danginsa sharri, ya kwashi awanni yana faɗin maganganu na ɓatanci ga ɗan uwansa, ko saboda siyasa, ko saboda bambancin ra'ayi, ko bambancin ƙungiya, ko na makamancin wannan. Ya manta ashe ana kiyayewa. Kuma yadda za ku gaskata wannan maganar, ba ma wai sai an je tashin alƙiyama ba fa. Yanzu wannan kamfanin waya MTN ko Airtel ko wacece ko me, wallahi duk wayar da kai, duk maganganun da kai daga nan zuwa lokaci kaza, idan suna so za su yi tracing wayar da kai ta shekara guda, za su bi ta a danna maka ka ji shekara kaza lokacin da kake hira da budurwarka ka mata ƙarya ka ce kaza, lokacin da kai kaza za ka yi wani sharri ka yi kaza. Wallahi suna iya yi. Ba yau ka yi waya ba, idan ana so wallahi bayan sati 10 za a iya zuwa a yi rewinding wayan nan da kai duk a gaya maka. Idan har ɗan adam yana iya yin wannan, kuna shakka akan Allah ba zai iya mana wannan ba? Me yasa ba za mu yi amfani da harshen mu bautawa Allah ba? Me yasa ba za mu yi amfani da harshen mu faɗi gaskiya ba? Me yasa ba za mu yi amfani da harshen mu mu yaɗa alheri a cikin al'umma ba? Sai dai kullum mutum ya rinka amfani da harshensa ya zamanto masa makami. Yanzu akwai mutanen da da harshen suke cin abinci saboda sun iya sharri. A sai mai airtime a gidan rediyo, a bashi kuɗi ya je ya ta ƙarya don ya yabi wani ɗan siyasa, ko ya soki wani, ko ya ci mutuncin wani, ko ya gyara wani lalataccen abu sai ya gyara shi. So ya kamata mu san da wannan, wallahi akwai shi, akwai lissafi, akwai bayani ranar tashi alƙiyama. Ku sani ba wani musulmi a yau face ya san cewa abin da yake yi ana kula da shi, yana da mala'iku da suke kula da shi. To amma me yake faruwa? Shaidan ne yake rinjayar mu akan mu'amalolin mu, shaidan ne yake rinjayar mu akan ainihin mantawa da wannan nauyi da Allah maɗaukin sarki ya ɗora mana. Yau yanzu mu a wajen mu, mutumin da baya da yawan magana, mutumin da baya da yawan surutu, sai a ce a ai waɗannan masu shiru shirun munafukai kenan ai. Mutumin da yake zaune, yana zaune cikin mutane baya yawan magana, sai a ce ai wane ai kaza ne. Amma wallahi wannan shi yafi kowa rabauta, dan duk wanda ya fi surutu hisabinsa ma sai ya fi tsawo. Haka annabi ya ce as-sarsaruna al-mutafahiquna al-mutashaddiqun, masu magana suna ƙarya, suna kumbura baki, suna faɗin sharri. Mai yawan magana, yawan magana, yawan magana, ba alheri a cikin maganarka, shi ma wannan alama ne na 'yan wuta, in ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yau daga cikinmu mutum yana ƙoƙarin kiyayewa cin haram, ko kaga mutum ai ni bana cin haram, amma abin mamaki baya iya kiyaye cin haram ɗin harshensa. Mun yadda baka ci haram naman kare ba, mun yadda baka ci haram naman alade ba, mun yadda baka je ka ci haram kuɗin wasu ba, mun yadda baka ci haram kuɗin sata ba, amma kuma kana cin haram akan harshenka kullum. La tatawarra an lisanik, baka taka tsantsan dangane da harshenka, baka yi. Babu wata rana da za ta wuce face sai ka zauna ka zagi wani. Babu wata rana da za ta wuce Face sai ka ƙazantar da harshenka yayi baki kirin. Da Allah yana nuna mana dattin da muke ɗauka akan harshenmu, wallahi tallahi da abun ba zai gano ba. Ko dai da an isa'a shine munantawa wani. Na gaya muku ɗazu, kalma ɗaya wani zai gaya maka, wallahi har duniya ta tashi ba ka manta da ita ba. A yanzu kuna hira da mutum, in ya yanka maka wata bakar magana, baka kullum ka gan shi sai ka tuno wannan magana. Yanzu wannan akwai bala'in da ya wuce wannan? Me yasa? Saboda bai samu tarbiyyar harshe ba, bai kiyaye bakinsa ba. Ko dai ƙazafi aikinmu ne, ko dai tuhuma aikinmu ne. Yanzu yanzu nan za ga ɗan uwanka yana samun kuɗi, ya samu ɗan rufin asiri, ya gyara gidansa, ya ɗan sai sabon mashin ɗinsa, ya ɗan gyara gonarsa, ya ɗan ƙara aure, shikenan sai ka je ka zauna a majalisi kana tuhumansa, ai wani ɓarawo ne, ai wani ɓarawon gwamnati ne, ai wani ‘yan kaza ne, da bakinka. Kuma Allah ya sani, wala Allah a wajen aikinsa ne na albashi aka bashi wani arrest na kuɗinsa mai yawa, wala Allah wani business ya je yayi da baka sani ba. Dole ne idan mutum yana kasuwanci sai ya gaya maka? Dole ne idan mutum yana samun kuɗi sai ya je ya gaya duniya ga hanyar samun kuɗi na? Wala Allah Allah ya buɗa masa wata hanya, wataƙila wani ne ya taimake shi, amma ka je ka yi amfani da harshenka kana tuhumansa. Ko ana neman wani abu ana tuhuman wani bai sani ba. Me kun ka faɗi kalmar da za ta kusantar da kai da Allah ga Allah, amma sai ka faɗi kalmar da za ta nisantar da kai ga Allah. Allah jikan Ibn al-Qayyim, Allah masa rahama, ke cewa qad yatawarra'u ar-rajulu an akli al-haram wa huwa fil waqti dhatihi yafri fi a'rad al-ahya'i wal amwat fi al-layli wan nahar, sharrun azimun wa khatarun jasim. Allahu akbar. Ibn al-Qayyim ya ce yau sau da yawa ana samun mutum yayi taka tsantsan, kaga baya cin haram, amma a wannan lokacin gashi yana alfahari shi baya cin haram, amma wallahi za ga yana yin ƙarya, yana ƙage akan mutane rayayyu da matattu. Malam, wasu mutane har matattu ma ba su ƙyale ba. Mutum ya mutu kana bin sa kabarinsa da sharri, yana kwance fa, wataƙila dukansa ake a cikin kabari, wataƙila azaba ake masa, amma baka ƙyale shi ba. Wataƙila kuma ya riga ya gama samun rahamar Ubangiji, Allah ya karɓe shi, ɗan aljanna ne. An yi masa addu'a bayan ya mutu, Allah ka yafe masa, Allah ya ce mun yadda mun yafe masa, kai kuma kana nan kana cin namansa, kana zaginsa bayan ya mutu. Har yanzu akwai waɗanda za ka ga mutum ya mutu ba su ƙyale shi ba. Ai koma me za ka faɗa akan mutum, ai yana da kyau ka ɗaga masa ƙafa kam in dai ya mutu. Wallahi akwai haɗari taɓa mamata. Gwandama na raye kana iya zuwa ka same shi ka ce wane na maka laifi ka yafe min. Amma yanzu mutumin da yake kwance a cikin kabari, yanda yake farautar lada, yana neman ya samu lada, to kuma ka zage shi baya da yaushe zaka je ka ce ya yafe ma? Kuma ba za ka je gurin 'ya'yansa ka ce su yafe maka ba. Jama'a, wallahi duk wanda aka ce ya mutu ka kame bakinka a kansa. Duk wanda aka ce ya mutu, to rayayye ma ce ka kama bakinka, ballantana matacce. Shi yasa Ibn Qayyim ya ce yafri fi aradi al ahya'i wal amwat, ya ce fil laili wan nahar, dare da rana. Ka tara wa kanka bala'in da baka sani ba. Malam, inda Allah yana nuna mana zunubanmu, billahi azimu ba za ka iya bacci ba. Wani ya tara wa kansa lodin da tirela ba za ta iya ɗauka ba. Kuma wallahi kaka ce da wani abu da harshen nan, ba sata yake ba, baya fashi da makami, ba yanka mutane yake yi ba, ba kisan kai yake yi ba, ba zina yake yi ba, amma wannan harshen ya tara masa masifa. Wallahi ni da nake muku magana, babu abin da yake firgita ne, yake tsorata ni irin harshe na. Yana ban tsoro ƙwarai da gaske, saboda ban san me na faɗa Allah yake so ba, ko me na faɗa Allah baya so ba. Hira ne da iyalinka kawai aka baka hirar da za ka yi da matarka, a yi maka lissafi. In ka fito, hirar da kake da abokananka, hirar da kake a ofis ɗinka, hirar da kake yi da maƙocinka. Malam, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Za ku iya ɗauka? Akwai wanda ya shirya zai iya yadda ya fuskanci Ubangiji akan abin da harshensa ya yi? Akwai shi wannan mutumin? Ibn Qayyim ya ce sharrun azim wa khatrun jasim.
Harshe, rashin kiyaye shi babban haɗari ne da babban sharri, haɗari ne mai girma. Bari in gaya muku wani abu guda, wataran wani zai iya gwadawa ya gwada. Ka samu waya mai rikodin ko kuma wani abu mai rikodin, ka danna rikodin, ka sa a aljihunka tun daga safe har zuwa lokacin da za ka kwanta, ka danna stop. Wannan ina so in gaya mana muhasabatun nafs kenan. Ka yi wa kanka hisabi a nan duniya kafin Allah ya maka lissafi. Ka kunna wannan abin da ka yi rikodin ɗin, ka danna shi ka ji irin maganganun da ka faɗa a yini ɗaya. Ka lissafa adadin shekarunka tun da ka balaga aka ajiye maka littafi ake rubuta abin da ka faɗa. Ya yi yawa ko? Ka lissafa shekara 2 ko 3. Ya yi yawa ko? Ka lissafa wata 2 ko wata 3 maganganun da ka faɗa. Ya yi yawa ko? Ka lissafa sati 2, sati 3. Ya yi yawa ko? Ka lissafa kwana 1, kwana 2, kwana 3. Ya yi yawa ko? Kwana ɗaya. Sai ka ɗauki rariya, wace magana ce Allah yake so, wacce ce Allahu a'lamu, wacce ce wacce Allah baya so. Daga nan za ka yi wa kanka hisabi da lissafi. Shi sa an ruwaito daga cikin magabata salaf, akwai wanda kullum idan ya zo kwanciya bacci sai ya rufe idonsa ko ya daga idonsa ya kalli sama, sai ya yi riwani ya tuno abubuwan da ya yi a wannan yinin. Wanda yake buƙatar istighfari ya yi istighfari a kansa, wanda yake buƙatar Allah ya daɗa bashi sabati ya tabbatar da shi ayyukan da ya na alkhairi ya roƙi Allah, Allah ya masa. Kullum haka ake so ni da kai in za mu kwanta bacci, dan ba mamaki mun kwanta ba za mu tashi ba. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun. Allah ya yi bayani akan masu khushu'i a cikin sallah a cikin suratul mu'minun. Bayan khushu'i ga ahlul iman, sai kuma Allah ya ce walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun. Ya amfani da allaghwu, yasasshiyar magana, magana banza, magana da ba ta da amfani. Bayan Allah na ƙwarai su ne ba sa magana akan barna. Allah ya sifata su, duk maganar banza babu ita a bakinsu. Kuma su ne ibadur Rahman, ba sa ƙarya, ba sa ƙage, ba sa sharri, ba sa maganganun batsa. Yanzu akwai wanda idan an zo majalisi an zauna jira ake ya zo, saboda ba za a yi dariya ba sai ya zo. Shi kawai in ya zo zai rinka ba mutane dariya ne kawai, saboda ya iya malkwata harshensa ya faɗi abin da zai ba mutane dariya, ko da zai fusata Allah, ya sa ku ji daɗi amma ya sa Allah ya fushi da shi. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Idan jahilai sun musu magana, kaga sai Allah ya faɗi masu magana banza, magana mara amfani, magana mara kyau, sai Allah ya ambace su da jahilai. Idza khatabahum al-jahilun, idan jahilai suka yi musu magana, qalu salama, ba abin da suke cewa illa salam. An zargi masu gaya musu maganar, an kuma yabi masu maida musu amsa. Ibadur Rahman cewa suke salama, mu zaman lafiya muke so, ba mu da ni fitina. Salaman salama. Me salama? La yaquluna sharra wala yaquluna su'a. Ba sa faɗan sharri, ba sa faɗan mummunan zance. Ko da ka ɓata shi, insha Allah zai gaya ma magana mai kyau. Walladina la yashhaduna zur, Allah ya daɗe yabansu cikin sifar bayan Allah na ƙwarai, ba su shaidar zur. Labarin da baka san shi ba kawai ka zo ka ce wallahi tallahi da mu aka yi, mu mun sani. Malam, mutum za a kai shi fa kotu. Kun san abin da ke faruwa malam? Yau a ƙasar nan saboda lalacewar mu, mutum zai je ya zo da kes na ƙarya. Idan ya je kotu yana da shaidu, shaidu a kotu suke zaune, su kuma aikin su kenan. Duk wanda ya zo da kes ɗin ƙarya yana so ya nemo shaida biyar, shida, bakwai, su kuma suna zaune, za su iya zuwa gaban alkali su ce da mu aka yi, ranka ya daɗe, wani tabbas ya ba wa wani kaza, a gabanmu mu shaidu ne.
Ya ba shi dubu kaza ko ya sayar masa da kaya kaza bai biya shi ba. Amma wallahi ina gaya muku, a wannan kotun a nan aka tsince su. Barkanku da zuwa, Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Sheikh Abdullah Abubakar Lamido ne da shi da abokanan suka kawo mana ziyara wannan gurin karatu, muna musu fata alheri, Allah ba da lada. Mutum yana zaune a kotu, yana zaune a kotu, kawai abin da yake so, ina mai neman shaidar ƙarya, a gama ka biya shi 1,500, a gama ka biya shi 2,000. Ya tsaya a gaban alkali ya ce wallahi tallahi na rantse da Allah wane ya yi cinikin akuya kaza da wane, kuma ya ba shi rabin kuɗi bai ba shi ba, kuma wallahi ba su taɓa haɗuwa da wane masu a kotun. Da haka zai ci abinci. Kuma suna nan, abin mamaki alƙalan fa sun san da su, kuma shi alƙalin da yake shari'ar ya san cewa wannan mutumin a waje zai je ya ɗebo shaidun. In an yi magana, ai mu abinci muke ci, abinci. Ana taɓa ka sai a ce wai neman abinci. To Allah ya ce ba sa shaidar zur, shaidar ƙarya. Abinda baka sani ba, ko babanka ne aka ritsa shi, aka zo aka ce kai mai shaida, in baka sani ba ka ce wallahi ban sani ba. Babana ne, Allah ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa matsayi da ɗaukaka, amma ba zan yi shaida akan ƙarya ba. Abokinka, to an ce ka rabu da babanka ma ka kai shaida ƙarya akan sa, balanta abokinka. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Idan sun zo wucewa ta inda ake yasasshiyar magana, azzalal wasuqut, maganganu marasa kyau, to su kam suna wucewa lami lafiya ba tare da ba sun shiga cikin wannan ba. In sun tarar da a majalisi ko a FC wurin zama ana faɗin maganganu na ɓatanci ko ana yi da wani, duk majalisar da kaga ba ta da aiki sai yi da mutane, billahi azim la ilaha illa huwa, ka canja wannan majalisar ka daina zama a cikinta, dan ko za ta zamanto sababin shigar ka wutar jahannama. Duk wurin zama a abokananka da kaga kullum abin da ake yi zagin wasu ko ɓata wasu, ka daina zama a wurin. Wallahi gwanda ka je ka zauna kusa da mai shayi kana yanka masa burodi in an zo za a sai shayi. Wallahi gwanda ka je ka yi hira a wajen mai makera, ga zafi ka haƙura, ga warin ƙarfe, ga fartsatsin wuta yana ɓata maka riga, shi ya fi maka alkhairi da ka je ka zauna a wurin da ana yi da mutane ko ana cin mutuncin mutane. Da wani ya wuce sai an zage shi a majalisinku, a ku. Da wata ta wuce sai an yi maganarta, ya wannan yarinya ya subhanallah, ku ba ku da aiki sai yi da mutane. Da yawa daga cikin wuraren zama wallahi haka suke. Shi yasa wani wurin in ka zo wucewa wallahi ga kana tuntuɓe, ko ka zo wucewa sai ga jikinka yana maka, to ana yi ne da kai. Kun san akwai layukan da titukan da mata ba sa iya bi saboda bala'in kyamarori da aka kafa a wurin, kyamarori na fitar hankali. Wa idza marru bil lagwi marru kirama. Allah ya ce walladina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Allah ya zargin waɗanda suke zargin mata, katangantattu, killatattun mata. Ka ga mace kamammiya mai mutunci mai sa hijabi, a ce ai munafuka ce, hijabin ƙarya ne, ai yanzu ma masu sa hijabin ma su ne ma 'yan iskan, haka wani yake faɗa. To idan masu saka hijabi suka zama 'yan iska, to masu yawo tsirara su kuma sai su zama 'ya'yan guguwa kenan. Suna zargin mutane. Innal ladina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minat lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum adhabun azim. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Waɗanda suke zargin mata killatattu, katangatattu, idan an ce al-muhsana, jam'i muhsanat, jam'i ne na al-muhsanatu, ana nufin al-mar'atul mutazawwijatu a fassara ta farko. Wasu kuma suna nufin macen da ta kiyaye kanta, al'afifatu at-tahira, macen da ta kame kanta ko da bata yi aure ba, mai tsarki, ba ta zina, ba ta fasikanci, ba wani namijin da yake kama hannunta, ba wani namijin da yake iya zuwa ya taba jikinta, amma wani zai je ya mata sharri.
Allah ce masu irin wannan suna zargin gafalallun mata, al-ghafilat. Al-mar'atul muhsanatu tahiratul afifa ita ce ghafila, rafkananniyar mace da bata ma san fitina ba, wallahi bata san barna da maza ba, wallahi sai dai ta ji labarin wai wata ta je ta yi zina, bata san wannan ba. Kai hira ma bata iya da maza ba, bata iya ba, amma wani zai zo ya mata sharri. Allah ya ce masu yin wannan sharri ga mata an tsine musu albarka. Lu'inu, yanzu kai zaka iya jurewa da tsinuwar Allah a duniya da lahira. Lu'inu fi dunya wal akhirah, ya ce walahum azabun azim, suna da azaba mai girman gaske. Yaushe? Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, ranar da harshen ka zai maka shaida. Malam, wannan harshen a kiyama shi zai zo yana magana yana karyata ka. Harshen ka a kiyama a gaban Allah zai ce, ya Allah, wannan bawa naka yayi kaza, yayi kaza, ni nace kaza, nace kaza, nace kaza. Kai, ba ma harshe ba, kafa sai ta yi magana. Kafa, wa arjuluhum, kafa ka sai ta ba da shaida a kanka. Ka ji kafar ɗan adam tana magana, tana cewa ya je kaza, ya aikata kaza. Duk inda ka taka ka je inda Allah baya so, wallahi sai ka yi bayani. La ilaha illallah. Duk kalmar da ka faɗa Allah baya so, sai ka yi bayani. To kun san me maganin wannan? Yawan istighfari. Wanda zai fi kowa rabauta a wurin Allah kiyama shine mai yawan tuba. Ka san kana da wannan kayan a bayanka, to ka yawaita istighfari. Istighfarin nan za ka yi shi wani ma bai san kana yi ba wallahi. Ka yawaita tuba da ka samu dama, kana da numfashi, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ga sayyidul istighfari, shugaban istighfari da manzo Allah ya faɗa, idan ka yi guda ɗaya, in ka mutu a ranar, kai dan aljanna ne. In ka yi shi yau da safe ka mutu, dan aljanna ne. Idan ka yi shi yau da yamma ka mutu a wannan yammaci ko dare, dan aljanna ne. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan sayyidul istighfari ka koye shi, yana rugurguje zunubi yanda ka san gireda tana rugurguje gini. Sama da haka. To wallahi ina gaya muku, wallahi ba za mu iya kuɓuta daga wannan masifa ba sai mun tuba zuwa ga Allah. To Allah an ce za a zo a yi shaida a kanmu, harshen mu zai shaida a kanmu a kiyama, gaɓaɓen mu za su yi shaida a kanmu ranar tashin alkiyama. Al'aidi wal arjul, hannu da ƙafafuwa sun yi tarayya a wajen jarima, wajen aikata barna. Ƙafarka ita ta yi motsi, ita ta taka ta je wurin da Allah baya so. Hannunka shi ya nuni, ya zagi wani ko ya rubuta sharri. Duka wannan sai Allah ya yi bayani, sai waɗannan gabbai sun yi bayani ranar tashin alkiyama. Ku tuna da faɗin Allah, wa nada'ul mawazin alqista li yawmil qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Allah ya ce ranar da za mu kafa sikelai, sikeli ba ɗaya ba, ai ka san sikeli, ai ana auna maka auduga ko? A kiyama Allah zai kafa sikeli, sikeli, ma'auni, ma'auni, can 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 a jere a gaban mala'iku. Allah ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ranar kiyaman nan Allah ba zai zalunci kowa ba. Duk abin da kai shi za gani. Malamai sun yi saɓani, aikin ake aunawa ko mutum? Wasu suka ce aikinka za a ɗauka a auna, a ɗauko sallolinka da ibadarka, azuminka, karatun ƙur'aninka, zuwa makarantarka, salatin annabinka, a ɗauko a ɗora a sikeli. Sikelin yana da ma'auni ne guda biyu haka. A ɗauko kuma ɓarnarka a ɗora a sikeli. Wanda ya yi rinjaye can za ka tafi. Idan alheri ne, aljanna, albishirinka. Idan sharri ne ya fi yawa a cikin mu'amalolinka, ka shiga uku, bala'i ya tabbata gare ka. Wa nada'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamah. Allah ce kuma ni baran zalunci ba. Fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha. Ko mun ƙarancin abin da dan adam ya zo da shi, wallahi in ya kai irin ƙwayar komayya, ɗan ƙaramin abu. Yanzu misali, ba ga rana ta leƙo nan ba, Kana dubawa ta inda ranar nan ta leƙo, za ga wasu 'yan ƙananan abubuwa haka, amma idan ka je ka kama ba za ka gansu ba, ba za ka iya gane su ba. To ko da wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ka aikata sai an zo da shi, ko mun ƙarancin abin da kai. Allah ce kai, wa kafa bina hasibin, mun isa mu zama masu yin hisabi, ba wanda ya kai mu iya hisabi, in ji Allah. Malam, yanzu ko gwamnati ne take screening, ko 'yan audit ne suka zo ofis ɗinku, aka ce yau za a zo a binciken ma'aikata, yaya kuke ji? A ce kowa ya zo da credentials ɗinsa, ya zo da takardun aikinsa. A firgice cewa kake wa iyalinka, da Allah ke min addu'a za a yi mana screening yau. To a kiyama fa ya za ka yi? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aiki mai kyau na alheri zai gani, wanda ya mummuna aiki na sharri zai gani ranar tashin alkiyama. Shi yasa annabi yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, hadisin Bukhari da Muslim, ya faɗi alheri ko ya rufe bakinsa ya shiru. Kada ka yadda ka faɗi sharri, ka yi ƙoƙari ka faɗi alkhairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsoratar da mu akan wannan. Kullum babu abin da ake jiye maka tsoro a rayuwarka, ba abin da ake guje maka fitina a rayuwarka irin abin da harshenka ya ainihin wato gadan maka. Shi yasa wata rana hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, riwayar Imam Muslim, ya nabi Allah, wani sahabi yake cewa, Sufyan ibn Abdullah kenan, ya annaban Allah, ka bani abin da zan yi riko da shi, haddisni bi amrin atasimu bihi, ka zantar da ni da al'amarin da zan yi riko da shi. A riwayar Imam Muslim, qulli fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Ya annabi, ka gaya mun wata kalma a musulunci da zan yi riko, ba zan taɓa tambayan wani bayan kai ba. Manzo Allah ya ce da shi, kai, qul amantu billah thumma istaqim, ka ce ka yi imani da Allah sannan ka tsayu akan imanin nan da Allah da kai, ba raba kafa. Ka faɗi ai imani da Allah, ka faɗi alheri, kada ka faɗi sharri. A wata riwayar, qul rabbi Allah thumma istaqim, ka ce Ubangiji na shine Allah sannan ka tsayu. A wata riwayar Sufyan yake cewa, ya manzo Allah, me kake jiye mun tsoro a kiyama? Me kake jiye mun tsoro a kiyama? Dan Allah jama'a ku ji wannan hadisin. Sahabi ne yake tambayan annabi, ya annabin Allah, menene babbar matsala a gare ni kake jiye mun tsoro da zan gamu da matsala a kiyama? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama harshen sai ya ce, kaga wannan? Kaga harshen nan? Kaga wannan? To shi nake jiye maka tsoro. Duk wanda ya shiga wuta shi ya kai shi. Harshe wani makami ne, zu haddain, yana da kaifi guda biyu, ko dai ya yanki alheri a kawo maka, ko ya yanki sharri ya cutar da kai. Annabi ya gaya wa sahabi harshensa kawai yake jiye masa tsoro idan Allah ya tashi alkiyama. Shi yasa manzo Allah yake cewa man yadman li ma baina rijlaihi wa lihiyaihi wa lahyaihi adman lahu aljanna. Waye zai yi min, zai bani garanti akan abin da ke tsakanin wato kafafuwansa guda biyu da kuma abin da ke tsakanin labbansa guda biyu. Kafa da kafa ana nufin farji, leɓe da leɓe ana nufin harshe. Annabi ya ce waye a cikinku zai bani garantin ya kiyaye su, ni kuma a kiyama na masa alkawarin shi ɗan aljanna ne. Subhanallah, waye zai wannan? Waye ya isa ya yi alkawarin ya kiyaye wa annabi harshensa, ya kiyaye wa annabi farjinsa, bai je yi zina ba, bai yi luwaɗi ba? Yau ba ma maganar zina fa ake ba fa, ana maganar zina, ana maganar neman mata ko na makamancin wannan. Yanzu maza ake nema, maza ake nema, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji dan bala'i. Yanda ake sha'awar ya mace, lalacewar mu ta kai ga yau ana sha'awar ɗa namiji. Kaga mutum yana maka zancen banza. Suna faɗa alamun da ake gane 'yan wato masu kusantan namiji, Shi ne zaga bini bini kana wasa da mutum sai rinka kama maka baya. Wani ma sai ƙoƙarin kai hannunsa ya kama al'aurar ɗan uwansa. Wannan duk alamunsu ne. Malam, yadda ake zuwa ana taya ya mace a yi barna da ita, yau haka ake zuwa ana taya ɗa namiji a yi lalata da shi. Wani kuma shi zai je tallata kansa a yi da shi a biya shi kuɗi. Ya ummata Muhammad, ya al'umma nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ina za mu je? Me muke so, me muke nema ya jama'atul muslimin? Subhanallahi alazim. So annabi dai ya ba da ofa, wanda ya kiyaye abin da ke tsakanin kafarsa da kafarsa, ya yi alkawari ya rayu baya zina. Sannan abu na biyu, ya kiyaye abin da ke tsakanin labbansa guda biyu, bakinsa bai yi amfani da shi wajen aikata mummuna ba. To annabi ya ce garanti ni kuma zan baka aljanna ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ya sa mu cikin bayin Allah na ƙwarai. Allah ya sa alheri ya jagorance mu. Muna cikin gabatar da karatu ɗin nan, mun yi babban bako ya kawo mana ziyara, Alhaji Idris Muhammad Atiku, cigarin Akko kenan, hakimin wato Atiku District kenan. Ya zo wannan guri kuma daman duk shekara ko za a rufe karatu yana zuwa. Muna masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma mun ji daɗin wannan ziyara ta ƙarfafawa da fatan alkhairi. Kamar yadda jawabi ya gabata, insha Allah ta'ala wannan shine ƙarshen darasin yau. Yau mun yi karatu akan me? Haɗarin harshe. To gobe kuma za mu kawo wani topic ɗin ne daban. An fahimta? Yanzu yau mun yi magana akan harshe, gobe kuma za mu kawo wata magana daban akan wani abu daban. To haka kuma za mu yi, saboda mun lura ana yin tafsirai da yawa, ko ana yi a can, ana yi a can, ana yi a can, wurare da yawa. To bari mu canja wani uslubi ta yadda za mu rinka kawo matsalolin da suke damunmu muna warware su, ana fito da abubuwa fili, sai mu yi compensating. Kaga idan an je can an ji tafsiri, to nan kuma an zo sai a zo a ji wata lecture ko wani program da ya shafi wani topic mai muhimmanci da yake da alaka da rayuwarmu da addininmu. Kuma haka za mu yi ta yi har ƙarshen Ramadana, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ba za mu maimaita wani topic guda ɗaya ba, sai dai in mun fara shi ba mu gama ba, kuma akwai abu mai muhimmanci wanda ba mu kammala ba, ba za mu yi mai zama sama da biyu ba in Allah ya so ya yarda. A nan ya kamata in dakata. Abinda na faɗa na daidai ina roƙon Allah ya ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya fi mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Allah, ka sa aljanna ce makomar mu. Ya Allah, ka ba mu ikon kiyaye harshen mu. Allah, ka ba mu ikon kiyaye farjojin mu. Ya Ubangiji, ka sa kada ka sanya harshen mu ya zama shine dalilin halakar mu. Ya Allah, ka sa ka ba mu damana mai albarka. Allah, ka ji kan magabatan mu, ka ji kan iyayen mu, ka sa mana albarka cikin ayyukan mu da muke na gwamnati da ayyukan sana'ar hannu da noma da shuka da kiwo da muke. Ya Allah, kai mana albarka. Ya Ubangiji, wannan wata ka sanya mu cikin wanda zaka yafe musu zunubin su. Ya Allah, idan ka yi alkawarin gafara, ka samu a cikin wanda zaka gafartawa. Ya Allah, ka ba mu ikon amfanuwa da abubuwan da ake karantar da mu. Muna roƙon Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ya Allah, duk abu na tashin hankali da rikici, ya Allah, ka kiyaye mu shi. Allah, ka kiyaye mu shi. Allah, ka ba mu zaman lafiya, ka haɗa kawukan al'ummar musulmi, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka haɗa mu a kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka cire mana fushi a tsakaninmu, ka cire mana gaba a tsakaninmu, ka cire mana kiyayya a tsakaninmu. Allah, ka sanya mana ƙaunar junanmu. Allah, ka ba mu lafiya, zaman lafiya, ka tsare mana tarbiyyar samarinmu, ka tsare mana tarbiyyar matanmu, ka tsare mana tarbiyyar iyalanmu. Ya Ubangiji, ka rubuta mu cikin yan aljanna. Allah, ka sa mu cikin yan aljanna. Allah, ka sa mu cikin masu samun rahamarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.